To fa wata sabuwa yanzu-yanzun Baffa Hotoro ya ƙara ɓallo ruwa bayan an kai ƙararsa kotu. Idan ba ku manta ba, tunda wannan babban malamin addini Allah ya mishi rasuwa, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Baffa Hotoro ya dira a kansa. Kullum shine ya fito ya wa'azi ya zagi wannan malamin addini haka kawai ba tare da yi mishi laifin komai ba. Bacin ya yi wannan zage-zage, faifan bidiyon da ya saka ya tada hankalin mutane matuƙa a kafafen sada zumunta, inda aka buƙaci Baffa Hotoro to ya fito ya janye wa'innan kalamai da ya akan wannan malamin addini. To amma maimakon Baffa Hotoro ya janye wa'innan kalamai, sai ya kwashe iyalansa daga jihar Kano, inda ya koma ƙasar Ghana. Daga nan kuma ya ƙara aiko wani zazzafan saƙo, inda ya ce lalle wannan tsohon banza, fasiki, fajiri, inda ya ce ya zo duniya a banza, ya koma lahira a wofi, kamar yadda shi wannan Baffa Hotoro yake faɗa, inda ya ce lalle wannan tsoho ya ɓata rayuwarsa a banza wajen faɗa da 'yan ahalin sunna, wajen faɗa da ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce 'yan ɗariƙar Tijjaniya Allah ya saka musu saboda wannan tsoho lalle ya cuce su kuma ya ɓatar da su, kamar yadda Baffa Hotoro yake faɗa, inda ya ce su yanzu 'yan ɗariƙar Tijjaniya babu wani abu da za su iya yi in baccin su kai ƙaran shi. Idan kuma akwai wani abu da za su iya yi wanda ya wuce su kai shi ƙara, to lalle yana jira su ɗauki wannan matakin su yi shi. Inda Baffa Hotoro ya ce lalle wannan 'yan ɗariƙar Tijjaniya shi yanzu ya riga ya san ya ƙure su da hujja ne, idan ba zagi ba ko kai ƙara babu wani abu da za su iya yi. Kuma shi kanshi Baffa Hotoro ai ba hujja ce wannan ya kawo ba, domin shi ma zagi ya riga ya kyashe tsohon banza. Ai ya kamata, kamar da ya ce lalle ya ƙure su da hujja ne, to ya kamata ya jawo hadisai ne, sannan kuma ya jawo ayoyin Alƙur'ani mai girma, ba ya fito ya kira da shi da tsohon banza ba. Domin idan da yau bai fito ya kira Sheikh Dahiru Usman Bauchi da tsohon banza ba, lalle babu wanda zai kula shi inda zai je ya karatunsa ne. To amma wannan kira da ya na kiran shi da tsohon banza ya cikin dalilin da ya sa kenan aka kula shi. Duk da yanzu Baffa Hotoro ya gudu baya ƙasar nan, yake ci gaba da aiko wannan zafafan saƙo. Kuma yanzu haka lalle ƙungiyoyi daban-daban sun yi ƙaran shi, inda wannan magana lalle wasu sun kai wajen DSS, wasu kuma sun kai wajen 'yan sanda na jihar Kano. Wanda yanzu ana nan ana jiran sa, duk daren daɗewa, duk da ya dawo ƙasar nan za a iya cafke shi. Yanzu kamar Ali Suwaga ne, wani shahararre a kafafen sada zumunta, kowa san cewa Ali Suwaga shi ma in ba sa aka ci ba har abada ba zai ƙara shigowa Najeriya ba, saboda yanzu gwamnonin ƙasar nan ya zage shi, shugaban ƙasa ya zaga, sojoji ya zaga, 'yan sanda ya zaga, babu wani wanda Ali Suwaga bai la'anta a ƙasar nan ba. To kaga yanzu duk da ya ce bari ya kuskura ya dawo wannan ƙasa ta Najeriya domin ya zo ci gaba da rayuwarsa, to lalle fa hakan zai iya samun matsala, domin a ƙarshen tarar da ya dawo jami'an tsaro za su iya kama shi, shi ciki da shi ko da wani lokaci. Duk inda kake kai dai ka tabbatar ka faɗa abu mai kyau, ko kana nan ƙasar tamu Najeriya ko kana ƙasashen waje, domin idan ka sake kai da kanka zaka ja ma kanka matsala wadda zaka haramta ma kanka zuwan kanka ƙasa. Na farko dai kaga baka yi fyaɗe ba, sannan kuma ba kisan kai kai ba, sannan kuma ba wanda yake bin ka bashi ba. To amma fitowa kana cin mutuncin jama'a wani lokaci lalle ya fi wa'annan laifukan da na lissafa. Domin idan wannan laifukan da na lissafa kake lalle iya wanda wannan abin shafa shi kadai, abin shi kadai ne abin ta shafa. Amma irin wannan ka fito ka zagi mutum mai daraja kamar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, to lalle za ka yi faɗa da kusan sama da mutum miliyan ne wanda kai baka san ka san iyakar masoyi wannan babban malamin addini ba. Kawai ka fito ka ta surukatanka ne, maimakon an baka dama an ce ka fito ka janye kalamanka domin a zauna lafiya, kuma ka je ka ƙara yin wasu kalamai wanda suka fi na baya zafi. To kaga yanzu babu wanda zai ƙara kiran Baffa Hotoro ya ce ya fito janye kalamansa, domin ya san idan ya faɗa ma zai ɓata lokacinsa ne. Inda Baffa Hotoro yanzu ya nuna cewa lallai ya isa, dole jiran shi za a ga shin wani irin faɗa za a yi tsakanin shi da hukumar 'yan sanda da shi ko Baffa Hotoro, shi ga shin wani irin shiri yake da shi. Idan kaga ya riga ya kama ƙasa gwamnati, kaga shikenan, ko da ya dawo ƙasar tamu Najeriya an yi yunkurin za a kama shi, kaga wayanda za su tsaya masa 'yan izala da suka ce lalle idan an kama Baffa Hotoro su ma za su kama wanda ya kama shi. To kaga za a gani in kuma karkenta sun shirya mai gadar zare ne, karkenta sun sa shi ya yi kwaba kuma ya ƙara yin kwaba, maimakon su taya goya mashi baya fito janye, in ya ki janyewa kaga a ƙarshe sai a kama shi a kashi gidan yari a manta da shi. Domin dai ƙasar nan kowa ya san cewa lalle wanda suka bi Baffa Hotoro matsayi an kama su an ɗaure su. Ku ku gani babban malam addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, in dai karatu ne an san ya linka Baffa Hotoro, amma kuna gani tunda aka sa mishi ido a ƙarshe yanzu yana ina? An kama shi an ɗaure shi na gidan yari an manta da shi. To kaga shi ma Baffa Hotoro ƙarshen ta wajen wa'innan zakule zakule, yau ya kira sunan wancan zaga, gobe ya kira wancan sunan wancan zaga. To dalilin haka shi ma zai iya A yi mashi ɗauri na dindindin. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon da ku kalla.
Allah ya isan ku a wajen shehunan nan naku. Shi kuma wannan tsohon banza, tsohon banza da ya mutu da diwani, ya cika da diwani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya tafiyar da rayuwarsa ne wajen yaƙar Allah da yaƙar addinin musulunci da faɗa da tauhidi da yaɗa bid'a. Ku maza ku rubuta a sake kaiwa ƙara, maza a kai ƙara. Ina fata muna fahimta. To me za ku iya yi yanzu ba kai ƙara ba? Ya ku taron jahilan wawayen mabiya ɗariƙar Tijjaniya, dan Allah sama da kai ƙara me za ku iya yi? Ashar? Duk abin da za ku iya yi wanda kuke tunani ku yi. Ba ni ba ne, ku zo ku yi. Ina fata muna fahimta, za su gane karatun a hankali. Abu na gaba shine a lokacin da nake waɗancan jawabai nawa, jawabai na da suka gabata, na bayyana cewa na farko na faɗa cewa mu ba ma cewa wannan tsoho da ya cika da diwani, ba ma cewa ɗan wuta ne, saboda mu ba jahilai ba ne. Magana muke mu ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce. Ku gane? Mu ba jahilai ba ne. Da haka wancan shaiɗanin tsoho da ya cika da diwani, muna magana kansa, muna magana kansa ta ilimi. Ba ma cewa wai ɗan wuta ne, ɗan wuta ne, irin abin da wasu jahilai suke faɗa. Ba ma faɗin wannan. Saboda daga cikin aƙidar mu ta Ahlus sunna shine la nashhadu ala muayyanin bi jannatin wala nar illa man shahida lahu Allah wa rasuluhu. In ana maganar ɗan wuta ɗan aljanna, wallahi tallahi ba wanda muke iya kama sunansa mu ce ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne, sai wanda Allah ya kama sunansa ko manzon Allah ya kama sunansa. Ina ba da muna fahimta, wannan aqida ce ta mu ta Ahlus sunna. Idan ka ji mun ce ƴan wuta ko ƴan aljanna, to a dunkule ne, a dunkule ne mu ce arna ƴan wuta ne, mu ce musulmi muminai ƴan aljanna ne, a dunkule. Amma mu kama sunanka mu baka wuta ko mu baka aljanna, wannan ya ci karo da aƙidar mu ta Ahlus sunna, ya ci karo da addinin mu na musulunci, ya ci karo da Qur'anin da manzon Allah ya zo mana da shi, ya ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ba wanda muke cewa wuta ko aljanna sai wanda Allah da manzansa suka faɗa. Abu na biyu, na yi wata magana game da wasu yara da na gani a social media suna takfirul mu'ayyan. Wasu yara da na gani suna cewa Ɗahiru Bauchi arne ne. In kuka tuna, na yi musu raddi. Na ce musu akwai abin da ake kira at-takfirul am. Ka ce duk wanda ya ce komai Allah ne arne ne, duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya bashi salatul fati kuma ta.